Game da yara masu farfaɗiya, daga kan yara ko manya ko tsofi ko dattawa ko ma waye, in dai mutum Allah ya jarabce shi da farfaɗiya. Farfaɗiya kamar yadda kuka sani iska ce. To da Allah a samu furen tumfafiya guda huɗu, ka yage shi da salatin Manzon Allah. Albarkacin salatin da mala'iku da Allah suke wa Manzon Allah, Allah zai dakatar da faɗuwa. Akan daka shi, akan sha, akan turara jiki. Albarkacin sayyidul wujudi, dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah zai dakatar da wannan faɗuwa. Haka duk wanda Allah ya jarabci yaronsa ko shi ko babba ko yaro, mutum ko aure yayi, in dai na fitsarin kwance, daga kan mata ko miji ko 'ya'yan nasu, in dai mutum na fitsarin kwance, da Allah a samu ƙasan gidan cinnaka, zuba shi cikin ruwa. Ka ɗebe shi da salatin Manzon Allah, zuba shi cikin ruwa, a share salatin Manzon Allah. Albarkacin sayyidul wujudi, dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah zai dakatar da wannan fitsarin. Duk lokacin da ya tashi zai yi fitsarin yana kwance, Allah zai tayar da shi ba tare da ya sani ba. Ya dai ya tashi ya je ya yi fitsarin, albarkacin sayyidul wujudi. Wannan shi ma mujarrabi ne, yana da tasiri. Sannan akwai bayin Allah da suke fama da in'ina. In'ina shi ma iska ne. In dai ɗan ɗan Annabi Adamu ne yake yin in'ina, to a je a samo turɓaya, ma'ana taɓo, a ɗebo shi da salatin Manzon Allah. Wajen ɗiba a ɗebo shi da salatin Manzon Allah, a tofa masa ayatul kursi ƙafa bakwai, a shafa masa a nan saitin maƙoshinsa, ma'ana maƙogwaro, kwana 3. Dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah zai ɗauke wannan in'ina, albarkacin sayyidul wujudi. Sannan akwai waɗanda suke fama da ciwon kunne. A samo albasa, zuciyan albasa, a tattauna shi, a daddaka shi, a samu ruwan a ɗiga a kunnen. Duk irin ciwon da kunnen yake yi, albarkacin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah zai ɗauke wannan ciwon. Daga lokacin duk sirrin da na baku ka aikata kawai domin ka ƙure ni. Sannan kuma akwai waɗanda suke aikata sirrika ko addu'a ko wani taimako ko wani laƙani baya tashi. Dan Allah ka koma ka je ka yi jalabi, ka je ka yi ibɗali sirri. Shi ibɗali shine ƙarshe, shine kan kat akan lamarin rayuwanka. Addu'a, laƙani, sirri, menene in dai ka aikata ka ga baya tashi ko baya tasiri, da Allah kuma ka je ka yi ibɗali sirri. Eh, ka je ka sake sabon shiri. Eh, me aka ce? Aka ce tsaftan tsula. Eh, ciki duk datti waje, waje fes. Shine kawai. Zai yiwu ka yi bayan gari ka wanke, ka yi fitsari ka wanke, ka je jikinka yayi datti ka wanke, amma ba ka san meye cikin cikin jikinka yake fama ba. To da Allah a ƙara shiri, a ƙara sanin meye rayuwa, ka san waye kai kafin ka san Allah, ka bauta ma Allah, ka tsare kanka, ka yi rayuwa cikin haƙƙin Ubangiji. Allah ka dace da mu bijahi sayyidil awwalina wal akhirina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Albarkacin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah ka sa duk wanda ya ji bidiyon nan ko ya amfani da bidiyon nan, Allah ka ɗauke masa matsalan shi da buƙatansa da duk wata matsalan da ta dame sa. Duk wanda ya ɗau sirrin ya amfani da shi dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa Manzon Allah, Allah ka kwashe masa dukkan buƙatansa kuma ka biya masa dukkan buƙatan nasa. Albarkacin Nabi Rahmati, ne muku addu'a da fatan alkhairi.